Duk mutumin da ya zo zai ba mu gudunmawa a jihar Kano, muna murna da shi, za mu karɓe shi, za mu yi amfani da abin da ya kawo idan wannan abin nasa bai saɓawa addininmu ko al'adarmu ba. Wannan shi ne matsayin ma'aikatar ilimi, shi ne matsayin gwamnatin jihar Kano. Saboda haka wannan zaman zama ne na muna gaya muku, ku buɗe kunnuwanku, ku buɗe idanunku, ba wai kawai a ma'aikatar ilimi da jihar Kano ba, a duk wata ma'aikata da ke jihar Kano, duk wani abu da aka gani da ya saɓawa addini ko al'ada, a gaya mana. Mu mun yadda za mu yi biyayya, za mu ci wani abu daga cikin tsarinmu. Waɗansu kai su gurin sun hango kuma sun gyara kai kuma sun janyo hankalin mu kuma an gyara. Akwai littafi da muka haɗa yanzu, mun ɗauko tsohon, mun ɗauko sabon, za mu gabatar muku, za mu gabatarwa da duniya. Duk wanda kuma yake da wani abu a cikin wani ma da ya ga cewa ba dai ba ne, shi ma ya gaya mana. In dai yayi dan Allah ne ko mun duba mun ga abin haka ne, wallahi za mu ci wannan abin. Sai mun taimaki kanmu daidai da al'adarmu, sai mun taimaki kanmu daidai da ra'ayi mutum da ai mun yadda akwai ingantaccen hadisi da yake nuna cewa aikin mutum kowaye shi in ya mutu zai tsaya sai dai ƙwaya uku ko. Saka mu mun ɗauki wannan, mun sa mutane da malamai an zauna an tsefe duk wuraren wanda shi zai karanta muku yanzu, an fitar da sabo yanzu. Wannan sabon za mu fitar da kwafi a duba, idan a ciki shi ma akwai wani guri da ake ganin cewa ya yi karo da tsarin addini, wallahi shi ma za mu cire shi.